Kaf ina gaya ma a yanzu ba gidan siyasar da take jihar Kano na jam'iyyar APC Barau Jibrin Maliya bai ɗauka. Ba wanda ya san shi, ina gaya maka, ba wanda ya san wannan fuskar tasa a gidan Sanata Barau Jibrin Maliya. Kawai ɗan iska ne a gari yake so ya taɓa masu mutunci, an turo shi an bashi wani abu dan ya zo ya ci mutuncin mutane. To a hirɗinka wallahi hawainiyarka ta kiyayi ramin. Sanata Barau Jibrin Maliya ba sa'anka ba ne, ka je ka tambayi waɗanda aka yi G7 ɗin da su a Gwale, waɗanda suka biyo Sanata Barau Jibrin Maliya da waɗanda ba su bi shi ba har yanzu arzikinsa suke ci.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To abin da yake tafe da ni abubuwa ne da suka wuce guda ɗaya zuwa guda biyu akan wani yaro da yake ikirarin wai ya yi wa Sanata Barau Jibrin wahala, wanda ma duniya ba ta san shi ba, ko agolanci ya zo yi ko menene. So amma duk ma abin da ya zo za ku ji yacce zan baje shi kamar yacce ake baje tukunya idan ta fashe.
Shi kenan, saboda mutum ya zo ya faɗi gaskiya, ya faɗi abubuwan da ake ba daidai ba, ya ce a gyara, kuma sai ku ce ya zo da wani abu daban kenan ko yaya?
Ba gaskiya ya faɗa ba, ya faɗi son ransa ne da waɗanda suka turo shi. Idan yana ikirarin shi ɗan ƙaramar hukumar Gwale ne, ya je ya tambayi waɗanda sanata ya sakawa da alkhairi. Akwai butulu ma irin su, akwai butulu irin 'yan ƙaramar hukumar Gwale waɗanda suka yi tafiya G7 kuma suka zo suke cin dunduniyar Barau Jibrin Maliya. A dalilin Barau Jibrin Maliya, Murtala Zawa'i ya rabauta da motar da yake yawo da ita yake ƙafafa, shi malami ne, wannan mutumin butuli ne. Ga mutane nan da yawa waɗanda suka yi G7 ɗin ba su kai tsekon ma a tattauna da su a harkar siyasar APC ba, amma Sanata Barau Jibrin Maliya ya ɗauke su, ya ba su mashina, ya ba su motoci, amma shi ɗan karan kaɗa miya babu wanda ya san shi ba, kuma daga inda ya taso ya zo yana wani kumfar baki, sun yi wahala, sun yi wahala, aka yi rigimar G7, kana ina? Ai mu cikin gari mu za mu zo mu gaya maka rigimar G7, domin tun da aka fara ta har aka ƙare ita da mu aka yi ta.
Yana ikirarin ya yi asarar sama da naira 500,000 ne baya da kuɗaɗe da kuma babur da kuka sa ya asarar samu lokacin da yake bin tsarin Ganduje a lokacin kafin ya bi na Barau ɗin, kuma yanzu kun bar shi sai raragaita yake yi.
Zai gaya mana bin tsarin Ganduje? Mu da Dr. Abdullahi Umar Ganduje tsakaninmu da shi sai sakayya. Shi yana ikirarin ya bi Ganduje a rigimar G7, ya bi Baba Ganduje a rigimar G7, ya bi Barau, ya asarar kuɗi nawa ya kashe, shi da yake ikirarin nawa, hatta fom ɗin da yake cewa mai gidansa ya siya ba ma shi ba, da mu mun san wannan contract ne, ɗauko shi aka sa shi don ya taɓa muhibbar mai girma Deputy Senate President Barau Jibrin Maliya. Amma har me ya kashe a rai? Ai duk wanda ya ji sabon, ina gaya maka, Barau ne ya goya shi a baya, shine gatansa wallahi.
Ma matsayinka na matashi kamata ya fa kamara masa baya, duba da cewa ya riƙa yi da a ce Barau ya ma zama gwamna a Kano sai kun yi kuka da idonku.
Ƙarya yake yi wallahi, ina gaya maka ba a taɓa sanatan da mutanen Najeriya suke amfana kamar Sanata Barau Jibrin Maliya ba.
Amma shi ne yasa bai amfana ba?
Shi yana faɗa abin da yake ra'ayin kansa ne. Ina gaya ma wannan mutum ma mu ba mu yarda da shi a cikin APC ba, domin duk ɗan jam'iyyar APC wanda yake son APC ta zauna lafiya a wannan gaɓar ba zai ɗauko wata rigima ta gaira babu dalili ba, wacce rigima an daɗe da binne ta babu ita, an zo an yi sulhu, mun dawo ƙarƙashin jagoranmu Baba Ganduje, muna tafiya tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. To ƴan kwankwasiyar da suka ɗauki nauyinsa izo isa hulan mai girma gwamna mai jiran rantsuwa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna dan ya haifar da fitina. To ba da yawunsa ya ba, hasali Barau Jibrin Maliya shine wanda ya haɗa kaf, ina gaya ma a yanzu ba gidan siyasar da take jihar Kano na jam'iyyar APC Barau Jibrin Maliya bai ɗauki appointment ya baya ba. Wasu ma suna nan appointment ɗin nasu yana jiran su, kuma ka zo ka ce wani abin wai kai G7 G7 ɗin banza, kana ina aka yi rigima a Eagle Square? Kana ina aka je Kabo? Kana ina aka je Bichi? Kana ina aka yi abubuwa da yawa baka zo ka yi ba, sai yanzu kawai hassada ka ga Sanata Barau Jibrin Maliya yana ambaliya ayyukan alkhairi, kawai zaka zo ka soke shi. Shi yasa tun da ka soke shi gashi nan ba wanda yake goya maka baya sai mara basira, mara tunani irinka, wato irin su Zawa'i.
Cewa yake wai ko idon ku ne ya rufe saboda an ɗauki abin da bai kai ya kawo ba an baku, amma shi magana yake ta tallafa wa matasa musamman wanda suke wahaltawa gida.
To mu idan ma za ka yi tunanin wai an ɗauki wani abu da bai kai ya kawo ba, bara in gaya maka abubuwan da Sanata Barau Jibrin ya mana ba zai iya biyan mu ba. Kawai mun yi tawassuli ne da ayyukan da yake yi wa al'umma suke jin daɗi.
Wato kenan ko ma ta ciki na ciki kenan, wataran za ku iya fitowa ku bayyana abin da
Ba wani ta ciki na ciki. Dama mu muna son mutum ne domin a yi wa al'umma aiki ba don ta kanmu ba. Kuma mu alhamdulillahi in haka ne mun yi rigimar kuma rigimar ta biya mu. Shi da yake yi ba a san shi ba ne ba, da an san shi an san muhimmancinsa ba zai zo ya wannan abun ba. Ni da nake zaune a nan nake ma magana, Sanata Barau Jibrin Maliya shine wanda ya fara bani sabon mashin dallele na hawa.
Shi me yasa to ba a bashi sabon mashin?
Ba wanda ya san shi, ina gaya maka, ba wanda ya san wannan fuskar tasa a gidan Sanata Barau Jibrin Maliya. Kawai ɗan iska ne a gari yake so ya taɓa masu mutunci, an turo shi an bashi wani abu dan ya zo ya ci mutuncin mutane. To a hirɗinka wallahi hawainiyarka ta kiyayi ramanmu. Sanata Barau Jibrin Maliya ba sa'anka ba ne, ka je ka tambayi waɗanda aka yi G7 ɗin da su a Gwale, waɗanda suka biyo Sanata Barau Jibrin Maliya da waɗanda ba su bi shi ba har yanzu arzikinsa suke ci. Ai akwai misali, bari in gaya ma, ina su Lawan Hagi, duk an ba su motoci, an ba su babura, sun fito sun irin wannan abin dan ba sa layin. To ba za ta yi a ce dan baka layi kuma sai ka zo kana cikin jam'iyya ka zo ka haifar da fitina. To wallahi tallahi ka kiyaye mu, duk ran da ka ƙara kuskura ka zo ka taɓa muhibbar Sanata Barau Jibrin Maliya, za mu ɗauko ka cancara kas sai mun maka tumbur irin na siyasa.
Magana yake tafi a zo a gyara tafiyan nan, ba yanzu kuke so ta tsaya ba, fata kuke ma ya dawo ya yi gwamna a jihar Kano, amma tun yanzu aka fara samun baraka musamman daga cikin gida, ba ka gani kuma wataran watsewa za ku yi?
Ɗan jarida, idan ka ce ana samun rigima daga cikin gida, sai in ga daga ina rigimar take. Mutum ne fa ɗan iska guda ɗaya wanda mu ba mu san shi ba fa. Ina jaddada ma ba a san shi ba a cikin harkar nan. Da ma waɗanda suke ɗaukan kwantar ɗin shi ta ƙarƙashin ƙasa duk mun riga mun san su. Jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, uwa ɗaya ce uba ɗaya. Baba Ganduje babanmu ne, Sanata Barau Jibrin Maliya jagoranmu ne. Sannan ba abin da yake tsakaninsu da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna mai jiran rantsuwa sai alkhairi.
Amma wai an fara wannan rigima tun a gidan sanata, ina ga kuma Gawuna ya zo, shi ma haka za ku yi kenan?
Babu wani ai shi Gawuna cewa yake Allah duk wanda zai raɓu cikin gwamnatinsa idan ya zo, Allah kar ka ba shi tasiri ya samu ƙofar da zai shiga. Ai Kano za a zo, ai baka ji taken shigowar Gawuna ba ana ce ma fatahu makkatu, Barau Jibrin zai dafa masa, Ti Gwarza zai dafa masa, ga ministoci ga shauran manyan al'umma. Ina gaya maka gwamnati za a yi sahihiya ga ubanmu jagoranmu uban tafiya Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ga Deputy Senate of the President. Ina gaya ma Kano za ta zauna lafiya. Duk waɗanda suke tsitsitsi suke surutu na banza da na wofi ba su da amfani a cikin tafiya.
Menene saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe shine ina ƙara jan hankali ga shi wannan waye Samtin Rinji, mu ba ma mu sani ba, ka ji ma sunansa ba ma ɗan Kano ba ne. To wallahi hawainiyarsa ta kiyayi ramar Sanata Barau Jibrin Maliya, mutum mai matsayi na 5 a Najeriya, a turo kana wani guyin guyin ɗin maganganu, to ka kiyayi kanka. Sannan kuma ina ƙara godewa jagoranmu Ambasada Ibrahim Rabi'u Tahir bisa yadda yake ɗawainiya da tallata ayyukan Sanata Barau Jibrin Maliya da ɗawainiya da bayan Allah domin ayyukan Sanata Barau Jibrin Maliya. Saboda Ambasada Ibrahim Tahir idan ya ga kana ƙaunar Jibrin Maliya dan ya ɗauki irin wannan waya, kai wannan wayar ma da nake ma magana shi ya bani ita ba dan bani da ita ba.